Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Darasin yau shine almuwazana. In an ce muwazana, abin da ake nihi yanayin awo, ma'ana za a yi awo tsakanin fa'ili da mafa'ulu bih. Kenan darussan da suka gabata ne yake so ya ƙara mana haske dangane da abin da ya wuce, saboda mu ƙara gane su ta yanda nan gaba za su ƙara ba mu matsala ba. Alfa'il, kamar yadda ya gabata, wanda ya yi aiki. Almafa'ulu bih, wanda aka yi aiki a kan shi. To sai ba mu amthila guda ɗaya zuwa shidda. Misalin shi na farko, lamba 1, sai ya ce mana ya jurrul hisanu al'ajalata. Kenan ya jurrul hisanu al'ajalata, ma'ana alhisanu doki, ya jurru yana jan, al'ajalata ma'ana doki na jan amalanke. Shine jumlar a taƙaice. Kenan ya jurru fi'il ne, alhisanu fa'il ne, al'ajalata mafa'ulu bihi mansub saboda ita ce ake ja. Abin da ake ni da al'ajala, zaka ji kamar akwai yanayin ma'anar gaugawa, kamar yadda Allah ke cewa khuliqal insanu min ajal, ɗabi'un mutum gaugawa, mutum na da yanayin gaugawa. To yanzu keke ko velo, ana wannan fedan nan nashi, abin da ake taka da kafa suna zuwa suna dawowa, ana ce musu ajalatani, ajalatani, saboda me? Suna da nau'in gaugawa, daga wannan ya tafi sai wannan ya dawo. Da wannan aka yi amfani ake ce musu al'ajalatani. Yarurruka da yawa, ko in ce halshe da yawa, yana kallon wani yanayin abun ne kafin ya bashi suna. To sai aka yi kallo da yanayin gaugawar su, sai aka ce musu al'ajalatani. To wannan amalanken doki, ita kuma yanayin saurin nan da take, sai aka ce mata al'ajala, shine sunanta. Lamba ta biyu shine qatafa al-gulamu zaharata. Kenan al-gulam yaro, qatafa ya tsinka zan ce ko ya figa, ma'ana yaro yana figan fure a taƙaice, furanni, kamar yana dan fiffiga. Lamba ta uku shine rabatat Fatimatul jadiya. Fatima ta ɗaure, shine rabatat, ta ɗaure. Aljadiya yana da ma'ana da yawa da kuma ɗaukan abubuwa da yawa aljadiya, amma ma'ana da za ta fitowa fili a nan shine akwai wani abu da Larabawa ke kiran shi aljadi, a ma'ana ɗan tinkiya ƙarami. Kenan Fatima ta ɗaure shi. Lamba ta huɗu shine yasqil fallahu zar'a. Manomi yana shayar da tsirran da ya shuka, irin misali kamar garka da abin da ya kama da haka nan. Lamba ta biyar shine qadhafa la'ibul qurrata. Dan ƙwallo ya harba ball, balo. Qadhafa, wannan halbawa da ake, wannan bugawa da ake da ƙarfi, shine qadhafa. Lamba ta shida shine habasa shurtiyul lissa. Ashurtiyu ɗan sanda ko polis, habasa ya ɗaure, allissa ɓarawo. To asarik, allis duk ma'ana guda ne, ko da ke in an zurfafa cikin Larabci za a iya samun bambanci, amma duka yana nihin ɓarawo. A taƙaice, daga lamba ta 1 zuwa ta 6 duka abubuwa na farko za mu ga aiki ne, da ya jurru da qatafa da rabata da yaski da qadhafa da kuma habasa, duka mun duba ayyuka ne. Sunaye na biyu kuma za mu ga sunan farko yana da damma, suna na biyu yana da fataha. Kenan a jiya mun yi darasin suna mai ɗaukan damma a bayan fi'ili fa'il ne, suna mai ɗaukan fataha a bayan fa'il ana ce mishi mafa'ulu bih mansub. Sai ce mana to ga annata'ish don mu ƙara ganewa. Abin da ake nufi da nata'ish, ma'ana sakamako da yawa, sakamakon abin da muka darasta kenan. Ga sunan, ya ce araf na mun sani, min mamata dangane da abubuwan da suka wuce mun riga da mun sani. Kenan yana ba mu ƙwarin gwiwa cewar darussan da suka gabata, matuƙar mun bi su yadda ya kamata, to mun riga da mun sani. Wa na'rifu, kuma yanzu za mu ƙara sani, min at-ta'ammul al-amthilati sabiqati mimma ya'ti, tare da lura da amsila, misallai as-sabiqa wanda ta wuce daga 1 zuwa 6, daga yajurru kenan zuwa habasa, ma ya'ti, abin da zai zo. Lamba ta 1 na ya ce mana anna kulla fa'ilin wa kulla maf'ul bihi ismun. Yace kun riga da kun sani cewa kowane fa'il wanda ya abu, anna kulla fa'ilin, cewa kowane fa'il, ma'ana wanda ya abu, wa kulla maf'ul bih, da dukkan wanda aka yi wa abu, ismun, sunaye ne dukansu. Kenan ga nan alhisanu, al'ajalata, duk sunaye ne. Lamba ta biyu ce annal fa'ila, kaga cewa shi fa'ili Huwa alladhi sadara anhu al-fi'la, shine fi'ili ya gangara akan shi. Duk mun yi su ya gabata. Yajurru sai ka ce alhisan, kenan fi'ili ya gangara kan fa'il. Lamba ta uku, annal maf'ula bihi, kaga wannan wanda aka yi aiki akan shi, huwa alladhi waqa alaihi al-fi'lu, shine aikin da aka yi duka ya je gangara akan shi. Yanzu da aka yi ya jurru, jan nan da aka yi, menene aka ja? Al'ajalata, kamar yadda ya gabata. Lamba ta huɗu, annal fa'ila, mu sani cewa wanda ya aiki, da'iman akhiruhu marfu, ƙarshen shi yana ɗaukan damma. Lamba ta biyar shine annal maf'ula bihi, wanda aka yi aiki a kan shi, akhiruhu mansubun, ƙarshen shi yana ɗaukan wasali sama, shine mansub, abin yi wa nasaba kenan. In muka kula, darasin bai da faɗi ko maimacin abin da aka yi na baya ne, amma abin da yake so mu gane shine akwai aiki, akwai kuma wanda ya aiki yana zawa bayan shi kuma yana ɗaukan damma, akwai kuma wanda aka yi aiki a kan shi yana ɗaukan nasaba, shine wasali sama. Shine duka bayanan nashi a taƙaice. To ina ganin in mun fahimta, a sharhi ne mana akan darussan da suka gabata. Darasin ne bai da wahala kuma bai da tsawo insha Allah. Darasin gaba zai kasance al-mubtada wal khabar insha Allah. Anan nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.